Kuma gaba ta gaba da nake mana nasiha, duk duniya fa babu wata mace da take tsaye miƙaƙƙiya 100%, babu ita fa a duniya. Duk wanda ka gani da iyali a gida yana zaune, wata macen tafi wata nagarta tabbas, amma babu wata mace wai miƙaƙƙiya 100% a duk duniya, babu ita. Kuma project da ya fi kowanne wahala a duniya, wanda ya fi wahala a yanzu, kana zaune a nan ka ce sai ka zama sarkin Makka wahala, kana masallacin Annur ko kana can ƙauyenmu na Fantami, ka ce kana so ka zama sarkin Makka, ya fi sauƙi akan ka ɗauki project ɗin wai kana so mace ta zama tunaninta da hankalinta da komai na kamilin miji cikakke mai cikakken hankali. Babu wani project da ya kai wannan wahala a zamantakewa a duniya, babu shi. Shi yasa daban a sunna in za ku ji daɗi da su, sai dai ku zauna da su a haka da irin halin nasu. Haka fiyayyen halitta ya karantar da mu, kawai a hakan suke, ku ji daɗi. Idan muka duba baya ga haka, magabatanmu na ƙwarai radiyallahu anhum wa rahimahumullah, Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, ya ce fa wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, cikin suratul Rum kenan ko, aya ta 21. Allah ta'ala ya ce daga cikin ayoyinsa ya halitta muku daga kawunanku mata, sai ce litaskunu ilaiha. Mu kula da ibarar na, akwai fa'ida ilmiya. Bai face litaskunu ma'aha ba, ku samu nutsuwa tare da ita, ba haka ya faɗa ba, sai ce litaskunu ilaiha. Ya ce kai ɗin ne za ka nemi nutsuwar zuwa gare ta, ba ita za ta yi nutsuwa tare da kai ba. Project ɗin gyara ta da zama da haƙuri da ita naka ne. Kuma sai ce tsakaninku sai sanya mawadda, ƙauna, wa rahama da jinƙai da tausayi. Litaskunu ilaiha. Yasa daga cikin magabatanmu akwai wanda idan matarsa ta masa taurin kai ko ɗabi'ar da bai dace ba, sai su koma suna kuka, suna zaton mai iya yiwa sun yi wani zunubi ne ga Allah ya jarrabe su a cikin gidansu ba a musu biyayya ba. Mai iya yiwa sun saba wa Allah ne a waje, suka da gida ba a musu biyayya ba. Don haka bai zargin da, sai tunanin to ko Allah ya jarrabe ni ne, ni na sabo ta dokarsa a waje, ni na zo gida aka saba dokata. Duk irin waɗannan mu riƙa kallon su a haka. Amma babu wata mace a duk duniya wai da komai a halinta 100% daidai ne. Mai sauƙin ita ce gon kai nasiha sai ta fashe maka da kuka, kuma tana da makare shi na ranar babacci sai su taso maka, kuma kai ta fama, kana ganin kuskuren sai kai shiru saboda tsoron makare. Wallahu ta'ala a'alam. A yi ta haƙuri da iyaye mata, da Allah kai haƙuri da ta, muna roƙon alfarma kada a sake, a yi ta addu'a, mu ma za mu maka addu'a. Allah ya gyara halin iyalinka, Allah ya sa ma ƙaunarta, Allah ya sa daga ka ganta sai ka ji farin ciki a zuciyarka. A yi haƙuri, babu wata mace duk duniya da take daidai 100%, sai dai wata tafi wata. To Allah ya sa iyalinka cikin as-sabiqun kuma al-awwaluna. Da babban malamin tafsiri, imamul mufassirin, Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari rahmatullahi alai, ƙarƙashin ayar ya ce yin haƙuri da halin iyali marar daɗi ibada ne. Don haka ina baka haƙuri cewa don Allah a yi haƙuri, a ci gaba da zama da ita, a ci gaba da mata nasiha da kyautata mu'amala da kuma yi mata addu'a Allah ta'ala ya gyara halinta. Abin da Allah ya faɗa cikin ayar ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku riƙa rayuwa da matanku, iyalanku da kyautatawa. Dukkan wani abun da yake na kyautatawa, na magana ko na kuɗi ko ma menene da a shari'a ko a cikin urfi, al'ada aka sani kyautatawa ne, Allah ya ce ku ci gaba da musu. Sai Allah ta'ala yake cewa fa asa an takrahu shay'an, a wani lokaci kuna ƙin wani abu tare da su. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an, idan kuka ƙi wani abu tare da halayen iyali, ko wata tana da yawan fushi, ko tana da yawan yin shiru, ko kuma bata iya faɗan wasu kalmomin da ya dace ba, ko kuma daga ka mata nasiha sai ta fashe da kuka, ko kuma tana da yawan tsangwama, ko kuma yawan sauraron me kake yi a waya, ko kuma ɗan leƙa chatin ɗinka ta ga da wa kake yi, ko in kana magana ta ɗan kasa kunnen ta ji da so ake yi, saboda su ne a irin ɗabi'un da makamantansu. Allah ta'ala ce in kun ƙi wani halinsu, wani hali, idan kuka yi haƙuri, mai yiwa Allah ta'ala ya sa kuma a cikin nasu ku samu alkhairi mai yawan gaske. Wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an Wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. A cikin wannan abun ma da kuka kin, Allah yana iya sa alheri da yawa. Ba ma wai abun da kuke so ba, a abun da ka ƙi da iyalinka, in kai haƙuri, alheri na iya fitowa a ciki. A abun ba fa abun da ka so ba, abun da kake ki, Allah ya ce in aka bi da sannu sannu, wataran alheri yana fitowa a ciki. Ita kanta mace wani lokaci mai musifa, babu mijin da ke son mace mai musifa, amma wata mai musifa sai zama dalilin hana kai wani sabon Allah, saboda kana tsoronta, kana yi kasan ranar akwai bala'i a gida, ita za ta zama dangerous ne. Shi yasa Allah ya ce wata ran kana kin wani abu da ita, amma a cikin abun da kake ki sai alheri ya fito. Baya ga wannan, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ga koda hadisi a cikin Muslim da yake cewa la yafraku mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha al-akhar. Hadisi da yake na 1400 ko da 69, manzon Allah tsira da abinci su tabbata gare yake cewa mumini baya kin mumina gaba ɗaya ya ce dukkaninta ya tsane ta. Idan ka ƙi wani hali tare da ita kuma, in za ka yi adalci, to tana da kuma wani nagartar da kake so, ko tana da juriya na rashi, ko tana da haƙuri wajen kula da gidanka, ko haƙuri wajen tarbiyyar 'ya'yanka, ko kuma tana da haƙuri wajen neman halal ɗin karen da ba samu ba, tana iya haƙuri, ko kuma tana da biyayya zuwa ga mahaifanka, ko kuma tana nusar da kai akan ka tashi kai sallah idan bacci ya ɗauke ka. Wato idan ka ƙi wani halin mace, in dai za ka yi adalci, za ka ga kuma akwai wani halin da kake so. Ba zai ka ce mace duk duniya ba ta da alheri ba. Haba, in dai ba a jahannama aka ɗauko ta ba, ai ba zai yiwu ba. A ce ba ta da wani hali na ƙwarai, ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa idan ka ƙi wani hali, fiyayyen halitta ya ce to akwai kuma wani wanda fa dace kuma ka yi ba mata. Kuma sau da dama mu a kuskuren da muke wa mata, muke zaluntar su, shine muna kula da kasa wasu ne, ba ma godiya akan alkhairinsu. Min babil misal, idan za ka yi godiya akan alherin mace, ka dawo gida ta kawo maka abun buɗe baki, ka ce na gode. Ta kawo maka kunu, ka ce na gode. Fruit salad, ka ce na gode. A ji a kawo maka shinkafa da miya, ka ce na gode. Ko tuwo da miya, ka ce na gode. Ka kammala a tattara kwanon, ka ce na gode. A kawo maka butan alwala, ka ce na gode. A share ɗakinka, ka ce na gode. Kayan sawanka ka watsar da su, ka zo ka samu an gyara su, ka ce na gode. Gadin gida da take yi, ka ce na gode. Ta yi wa yaranka wanka, na gode. Ta dafa musu abinci, ka ce na gode. A shirya su makaranta, ka ce na gode. Idan za ka riƙa godiya, za ka fahimci a duk aikin alheri da suka yi, to sai ka yi godiya 100 gabanin ka yi complain guda ɗaya. To amma matsala shine tarko muke, duk alkhairin ba ma magana, daga sun ɗan kwafsa ɗaya sai kuma ka daka. To shi yasa ba mu musu adalci. Ka daure wata ranka ce bari na yi duk abin da ta yi na alheri zan mata godiya. Ka gwada rana ɗaya, awa 24, ka ce duk abin da ta yi, duk kankanta, zan kalle shi na yi godiya. A nan sai ka fahimci idan ka gama godiyan, sai ga idan ta wani kuskuren ma sai ka yi murmushi, kai ka ce haba, mutumin da ka yi godiya 40 a wuni ɗaya, me yasa za ka yi complain? Ai ita ba mala'ikiya ba ce.